Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Makauniyar Ƙaddara na marubuciya Bilin Abdul, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Ga sababbin zuwa wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Kamar yadda yan tafiya ta ba sa gane komai a wannan tafiya, ni ma dai ba ganewa nake ba, sai dai ina lura da komai da ake yi, kamar sunayen wajajen da muka sauka da inda muke tafiya. Mun isa unguwar Yariya ta ce a kai mu, inda aka sauke mu a wani gida mai matsakaicin kyau da girma. Ko da muka shiga cikin gidan, mun samu kusan mutane 10 a cikinsa. Sai wata dattijiyar mata da ta fi Lanti shekaru da jin daɗi. Yadda ta tarbe mu ne ya sa na ji daɗi ga raina, sai dai yadda maza da mata ke shiga da fita gidan bai mun a rai ba. Mun jima zaune suna hira kafin a kawo mana abinci mu ci. Bayan mun ƙoshi, aka haɗa mu da wata a gidan mai suna Sadiya. Ita ce ta kai mu wani ɗaki, wai a nan za mu zauna. Ni dai kallon kowa nake da mamaki da tunanin me muka zo yi nan. Me yasa Inna ta ce na biyo wannan matar ba tare da baba ma ya sani ba? Banda mai bani amsa, shi yasa na ja bakina na tsuke. Daga wannan lokacin ban sake ganin Hajiya Lanti ba a gidan. Ban kawo komai a raina ba sai tunanin ko ta je wani waje ne ta dawo ta zo mu da gida. Amma sai na ji shiru har tsayin kwana 2. Duk da ana ba mu abinci mu ci mu ƙoshi, ga talabishin muna kallo, hakan bai sa hankali na ya kwanta ba. Sai dai ina jin tsoro na tambayi ina Hajiya Lanti take. Ran da muka cika kwana 3 a gidan, na ga an kwashi abokan tafiya ta su uku aka fita da su daga gidan. Daga haka ban sake ganin su ba su ma. Hankali na ya tashi, na shiga yi musu kuka akan ni dai su maida ni garinmu, dan ni na ɗauka ko dai in yankan kai ne ma. Ranar na ga ruwan masifa wajen matar nan, dan kamar za ta daka ni a turmi saboda masifar da ta dinga yi min. Dole na shanye kuka na saboda tsoronta. Da yamma aka sake kwashe sauran abokan tafiyar tamu su biyu da suka rage, aka bar ni kaɗai sai waɗanda na samu a gidan. Ranar ma na yi kuka har ta kai ni ga yin zazzaɓi. Magani kawai suka bani na sha, daga haka babu wanda ya sake bi ta kaina. Sai ma da daddare kusan ƙarfe 8 Hajiyar ta ce a taso ni za mu fita. Ina jin ta daga ɗaki idan ba bacci nake ba. Tunanin asibiti za ta kai ni yasa ban kawo komai a raina ba. Na tashi na fito bayan na saka hijab ɗina. Tsaye na same ta a tsakar gida cikin gayinta. Na gaishe ta, jikina duk a sanyaye saboda zazzaɓin da ke ci na. Gaba ta yi, na bi ta a baya ba tare da ta magana ba. Muna fitowa ƙofar gida muka iske mota mai kyau. Motar nan muka shiga, gabana na ta faɗuwa. Ni dai ina ta tunanin lokacin yanke kan nawa yayi. Na haka ne ta addu'a kala-kala, ina share hawaye a ɓoye da roƙon gafarar babana a zuciya. A haka muka iso wata babba unguwa da ban san sunanta ba. Sai dai yanda ko'ina ke da hasken lantarki zai tabbatar maka da unguwar masu kuɗi ce. Katafaren gida mai blue ɗin gate aka buɗe mana muka shiga. Kasancewar dare ne, ba zan iya bambance tsarin gidan ba, sai dai lalle ya haɗu matuƙa. Ko da muka fito a motar, Hajiya ce ta kama hannuna muka shiga ciki. A nan ne na sake tabbatar da gidan ya haɗu, masu shi ma suna da kuɗi. Waɗanda muka samu a falon ne suka yi mana iso cikin. Bayan mun gaisa, aka sake kai mu wani falon inda muka zauna zaman jiran matar gidan. Mun fi ƙarfin awa 1 zaune kafin ta fito. Kyakkyawa ce sosai baka, da ka ganta ka ga Bafulatanar Bakatsiniya. Dan gayin nata ya fita sosai, masha Allah. Sai da ta game mana kallon tsaf kafin ta amsa mana a gaisuwa, tana sake kare min kallo. Cikin magana da ban gane ba, Hajiya ta ce, "Ranki ya daɗe, ga wata, ki duba ko za ta iya. Yau kwana 3 da kawo min su daga wani ƙauye." Kallonta ta sake yi sama da ƙasa tana ɗan yamutsa fuska. Ta rage kafaɗinta cike da isa tana faɗin, "Babu laifi kam, dan tafi waccan komai, girma kawai waccan za ta fita, amma ina zuwa." Ta maganar tana miƙewa ta fita. Babu jimawa sai ga ta da ɗauke da waya. Ba tare da ta yi mana magana ba ta shiga haska da hasken wayarta. Nan ban fahimci ma'anarta ba. Sai dai a yanzu ina ji a raina kyamara ce. Bayan ta gama kuma ta fara waya. Da Turanci take magana, shi yasa ban ji komai ba. Ban san dai Ban san dai me ake nufi ba, ta ɗauki lokaci mai tsawo tana yi kafin ta ajiye ta duba Hajiyar. Ba damuwa, za mu gwada mu gani. Bari na ɗauko miki sauran saƙonki ko? Ina akwai wata matsala zan neme ki daga baya kafin ki wuce. Na ma fi son sai mun kammala komai sai mu fara wucewa kafin taki tafiyar. Baki a washe Hajiya ta ce, "Ato babu damuwa ranki ya daɗe. Ni ba ni da matsala, duk yanda kuke so sai a yi. Fata na dai Allah ya sa a dace a kuma yi nasara." Cike da yanga ta amsa da amin. Daga haka ta je ta kawo mata saƙon da ta ce, ina ji ina gani Hajiya ta miƙe tana faɗa min, ai ni nan za ta bar ni, nan ne zan yi nawa aikin na haka sai na yi biyayya. Sosai na fara hawaye a fili saɓanin na zuci, yanda zuciyata ke mun zugi da zafi ya hana ni yin magana har ta fice ta bar ni. Bayan ta bani 500 a kuɗin da na ga an bata masu yawa. Ita ma Hajiyar gidan ta shige ba tare da ta min magana ba. Da wannan damar na yi zauna na hau kuka, sai da na yi kukan kusan awa ɗaya kafin wata ta zo cikin wanda muka fara tararwa a falon. Na farko ta kama hannuna muka fice. In taƙaice miki Girani, tun daga ranar zazzaɓi na ya ƙaru. Ina ga ganin yadda nake galabaita ya sa Hajiyar nan ɗauka ta a washe gari ta kai ni wani asibiti mai kyau da alama na kuɗi ne. A nan aka bani gado sosai, likitan ya ce min tambayoyi har na ji na ma ƙosa da shi, amma na daure don lafiya ta nake nema. Kwana na 6 a asibitin nan na warke sarai aka sallamo ni. Sai dai kuma Hajiya sai ta kai ni wani gida ba nata da aka fara kai ni ba. Na ji tsoro sosai don can babu kowa sai wata dattijuwar mata mai suna Harira. Ɗaki guda aka bani a gidan wanda ya ji duka kayan more rayuwa. Ni har ma abin ya ban mamaki. Amma sai ban tambaya ba tunda dai an ce aiki na zo yi. Komai na nema ina samu a gida, amma sai dai a tsorace nake. Na haka kawai na kasa yarda da sakin jiki da babu Harira. Sai dai kullum ta shigo ɗakina ta saka ni shan magunguna na asibiti da aka bani. Hajiyar kuma ban sake ganin ta ba sai bayan kwanaki sai ga ta. Caje min na shirya mu je asibiti likita ya sake duba ni. Ban kawo komai a rai ba na shirya na bi ta, zuciya ta falfar gaba. Mun je likita ya sake min gwaje-gwaje sai ya ce wai akwai wani ciwo da ke damuna, za su ban magani. Daga wannan rana aka kai ni wani ɗaki. Tunda aka yi min wata allura ban sake sanin inda kaina yake ba sai a gida. Ni kuma tunda na farka sai tsoro ya kama ni. Ganin ko babu Harira ɗin ma yanzu babu. Sai wani gardi abin tsoro da ke a wajen. Hankali na ya tashi, da ƙyar na samu ne wanka ne sallah. Ina idarwa na saka kayan da na zo da su daga gidan Hajiyar farko da aka kai ni. Allah ya taimake ni na silalo na fito daga gidan. 500 ɗin da Hajiya ta bani da za ta tafi lokacin da ta kai ni can gidan, ita ce ta taimaka min na koma Danya. Ko da na koma kuma sai na kasa ba kowa labarin abin da ya faru, har babana. Duk da ina so na faɗa masa ko dan kalmar iskanci da nake danganta da shi, sai dai kuma ina jin tsoro. Shiru Hajiya kawai ta yi tana kallon Zinnira kamar mai karanto komai akan fuskarta. Sai dai wani irin tausayin yarinyar da ƙaunarta na sake shigarta. Dan yadda take bata labarin a nutse, sai take ƙara gode ma Allah da samun ta matsayin matar jikanta mafi soyuwa a ranta. Ta ɗan murmusa cike da basarwa tana faɗin, "Lalle dole ki kasa mantawa da birnin Katsina. To amma ita Hajiya da ta kai ki gidan baki gidan baki koma gidanta ba bayan kin baro can? Wai Girani so kike na koma ta sake maida ni? Ni ba wallahi haka kawai na ji bana son Hajiyar nan da ta kai ni asibiti. Ta cika tsare gida da mulkin tsiya kamar sarki." A karon farko Hajiya Iya ta yi dariya da juyawa tana kallon Eke da tun fara maganar ta da Zinnira ya shigo ɗakin. Sai dai jin labarin da Zinnira ta fara badawa ya saka shi dakatawa ba tare da ya shigo ba. Yanda ya kafe Zinnira da idanuwa yana mada mata yana wa labarin nata fashin baki da nazartarsa ya sa Hajiya Iya faɗin, "Amma baki taɓa gamo da mai kama da wancan mutumin a Katsina ɗin ba?" Sai a lokacin Zinnira ta farga da Eke, duk da ta jima tana jin kamshinsa a hancinta, bata kawo shi ba ne. Kallo ɗaya ta masa ta saurin mai da kanta ƙasa saboda yadda kwarjininsa ke cika mata idanuwa da zuciya. Cikin girgiza kai ta ce, "A'a Girani, a nan na fara ganin shi ne kam. Inno ba fa wasa nake yi ba." Da iya gaskiyarta ta ce, "Wallahi kuwa Girani." Hajiya Iya za ta sake magana aiki ya katse ta da faɗin, Kin shirya ne na kai ki gidan goggon? Yana nufin maman Sadiq kenan. Sabajiya Iya ta fahimci dalilinsa na katse ta. Na haka ta guntun murmushi da cewa, "I, bara na kimtsa. Ai har da yin noma za mu je, sai mu bar ta a can. Nan da safe idan Allah ya kai mu za ta dawo, akwai inda zan tura ta." Bai ce komai ba sai duban Zinira ɗin da ya kanta a ƙasa, ya ɗauke idanuwansa ya juya ya fice. Bin shi da kallo Zinnira ce tana ganin ya fice, ta sauke ɓoyayya ajiyar zuciya. Ta sai da Hajiya Iya ita ma ta murmushi. Cike da ɗokin zuwa ganin maman Sadiq, Zinnira ta shirya cikin wando da riga na Pakistan, ja da fari, sai mayafi shi ma ja da ta naɗa a kanta wanda ya fito mata da kyawun fuskarta. Kayan sun zauna mata ɗasa jiki kasancewarta mace mai jiki mai kyau. Babu wata kwalliya a fuskarta amma ta saka lipstick kaɗan da ya ma labbanta kyau. Dan tana da labba masu kyau da tsarin da ya fito da su sosai. Takalmi ta sa mai ɗan tudu da igiya, sai jakarta ‘yar ƙarama. A yanda ta yi kyau dole ne ka kalle ta ka sake kallo. Ga kamshi tana bazawa don Zinira gwana ce wajen ɓarnar turare. Idan ta samu ba ta mishi da sauƙi. ‘Yar jakarta da ta zuba a kayan ta kala biyu da tsaraba alawowin sa Abdul ta ɗauka. Dama Hajiya Iya ta fice tuni tana falo. Hajiya Iya kawai ta samu a falon, ita ma tana ƙoƙarin fita. Samarin gidan tun bayan breakfast suka fice. Haka ma 'yan matan su Jamal kuwa bata san ina suka dosa ba. Hajiya Iya da ke ƙoƙarin fita ne ta ce, "Innu, kashe tibin nan ki taho, na san Maduba na can ya cika sabida mun jinkirta." Da to Zinira ta amsa tana ɗaukar remote. Bayan ta kashe tibin ta gyara labulen sannan ta fito. Ƙofar ta rufe don masu aikin Hajiya Iya ba su dawo ba, maybe sai zuwa gobe idan Allah ya kai mu. Tafiya ta fara cikin nutsuwar da tana ƙoƙarin ɗaura agogon da ta ɗauko a tsintsiyar hannunta. Da dosar inda ta hango Hajiya Iya da Momi tsaye da alama har da ita za su je. Idan ta bai lura da yake ba sai da ta zo dab da su tana ɗagowa da shi ta fara tozali. Yana bullowa ta gaban motar. Waya a kunne, wayarsa a kunne, alamar magana yake yi. Kallon nata ya yi daidai da saukar nasa idanuwa a kanta. A take ‘yar sakewar da ta hango a kan fuskar tasa ta ɓace ɓat, ya tsuke fuska yana mata kallon da take neman kifawa saboda harɗewar da kafafuwanta suka shiga yi. Saurin mai da kanta kasa tai tana ci gaba da takowa ranta fal nauyinsa da kwarjini. Sai mita take a ranta, haka kawai baka wa mutum komai ya ta hararka. Shi wai baya ganin waɗannan idanuwan nasu manya da ƙarfinsa suka yi min yawa suna tsorata ni. Da wannan tunanin ta karaso Momi da ke kallon ta tana ambaton, "Masha Allah, ya ta irin wannan kyau haka." Ƙasa Zinnira ta ƙara yi da kanta tana murmushi. Haka ma Hajiya Iya ita ma murmushi take yi tana kallon ta. A bazata suka ji yake ya saki saki. Cikin fada ya ce, "Ki koma ki sa hijab." Ba Zinnira ba ta su Momi sai da suka dube shi. Shi ko ya fusge ya buɗe murfin motar a fusace ya shige abin shi. A sanye Zinnira ta juya za ta koma. Dan shi ba abun wasanta ba ne. Waɗanda ma suka girme ta da shekaru masu yawa a gidan suna bin dokar sa, balle ita ‘yar ƙarama da ita. Dakatar da ita Hajiya Iya ta ganin yadda ta yi wani iri da idanuwanta kamar za ta yi kuka. Ta kamo hannunta tana matsawa. Tana matsawa saitin direba da yake zaune. "Haba Madubo, ai mata haƙuri tunda ta riga da ta fito. Ai ka ga mayafin ma ya rufe mata jiki, kuma na ga daga mota ai sai gida ko?" Shiru yayi kamar bai ji mai Girani ta faɗa ba, sai da ta ƙara leƙensa tana faɗin, "O ni ma yarfin da ka saba yi wa mutane za ka yi min ne?" Idanuwansa da suka canza launi ya ɗago ya duba Hajiya Iya. "Amma Girani, dan Allah ai na ce." Ta yi saurin katse shi idan ta san shegen taurin kansa da magiya da dagiya akan abin da Adi ya kafa ma sharaɗi. Ba dan ya so ba ya ɗauke kai daga kallon da ta yi mishi ya sa motar ki. Murmushi Hajiya Iya ce da duban Zinnira. "Kin ga zagaya can kusa da shi ki zauna, kin ji Inno? Mu sai mu zauna a baya tare da momanku." Kamar Zinnira ta fasa ihu haka ta ji. Yana ta ga fuskar sa ba ta zaton ya haƙura ba, kawai dai ya yi shiru ne don Girani ɗin. Amma ya ta iya, dole ta zagaya ta bi umarni. Zama ta yi ta makure jikin murfin motar, zuciyarta na mata hasashen ko ina Little yake, dan ta yi tsammanin da shi za su je.
Yadda yake ya ja motar da ƙarfi ne ya sa ta dubansa, sai dai da sauri ta ɗauke idon ta ganin wani shege harara da ya watso mata. Labbansa na motsawa tamkar mai magana ko mai son cewa wani abu, amma ya gagara furtawa. Kai malam, wallahi kar ka zubar da mu, dan idan ka kashe ni ban sake ganin ɗan inno ba, Allah ya isa, mai kishin tsiya kawai. Hajiya Iya ta faɗa da iya gaskiyarta tana zazzaga mai yake masifa. Dariyar da Momi ta yi ta sanya ganin AK ɗin ya hararo Hajiya Iya ta madubi. Zinira kanta sai da zancen Hajiya Iya ba ta dariya. Amma sai ta yi murmushi kawai tana kau da kanta gefe. Dan zuwa yanzu ta fahimci yayansu da Girani ba a haɗuwa ba a yi faɗa ba. Kuma ita ce mai takalar faɗa, shi kuma ya ta mazurai. Idan kuma ya magantu ya rama sau ɗaya, to shi kenan sai ya mata banza. A nitse yake tuƙin cike da ƙwarewa da bin dokoki. Sai da suka hau titi sosai ya fara amsawa Momi magana da take mishi daga can baya. Hajiya Iya na taya ta. Zanira dai bakinta gum, sai strawberry sweet ɗin da ke bakinta take ta faman juyawa tana kallon hanya. Tana jiran ta ji ya tambaye ta ina suka dosa. Ta ga ya ɗau hanyar anguwar kai tsaye. Mamaki ne ya kama ta, sai dai babu damar magana. Sun yi kusan rabin tafiya ta ga ya gangara da su wani supermarket. Sai da ya samu waje ya fakin sannan ya magana ba tare da ya kalli kowa a cikinsu ba. Momi, muna zuwa, please. Cike da jin daɗi ta ce, "A fito lafiya." Hajiya Iya kan baki ta taɓe ta ɗauke kai tana magana da su da ke gaba ma ba jinta suke ba. Muje, ya faɗa yana buɗe murfin ya fice. Zanira ba ta fahimci da ita yake ba sai da Momi ta ce, "Ya ta fita, ku je ku dawo, kin ji?" Sai da Zini ta ɗan waro idanuwanta waje ta ce, "Momi, amma maza ki je kar ya yi faɗa." Momi ta katse ta kafin ma ta ce komai. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.